Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Kyauta shine mallakar abu, kyauta ba musanya. Wannan ma suna kirgata cikin babin ciniki, duk da ba ciniki ba ne gaskiya. Amma shin sharɗi ne kyauta in mutum ya bayar sai an biya shi kuɗi? Wala Allah wannan ne yasa ake jawo ta cikin babin ciniki. Ba sharɗi ba ne in mutum ya ba da kyauta sai an biya, an ba da kuɗin ciniki. Saboda haka kyauta, mai ba da kyauta, wanda aka ba da kyauta sharɗi ne ya karɓi abin nan in kyauta ba sharɗi ba ne, amma sharɗi ne sai ya karɓa kyauta za ta tabbata. Idan aka ba mutum kyauta, wani lokaci yakan ba da musanya. Akwai kyauta da ake bayarwa wacce ke ana ba da musanya, musamman ma kyautan mata ta biki. Idan ta yi mata abu a biki, to ta sani wannan kyauta dole ne ita ma ta rama, haka yake a ka'ida. Amma akwai kyautar da yake ba ta musanya ba, musamman mai ƙarfi ya ba mara ƙarfi, mai kuɗi ya ba talaka kyauta, shi ma ya san ba kyauta ba ce irin ta musanya. Na'am, idan da zai ce na baka kyautar kaza, bai karɓa ba, kyauta ba ta tabbata ba har sai ya karɓa. Yauwa. Idan wanda aka ba kyauta daga cikin dangi ne, ko kyautar ta kasance ta musanya ne, to lallai ba zai yi ba wanda ya ba da kyauta ya ce ya fasa. Amma idan wanda ya ba kyauta ba daga dangi ba ne, kuma kyauta ba ta musanya ba ce, ba shi da haƙƙi ce ya fasa. Ya ce na baka kyautar babur ɗina, to shi kenan dole ne fa ya kawo masa wannan babur ɗin. Mai ba da kyauta ya halatta ya ba da mikidarin dukiyarsa yadda ya ga dama ga wanda ya ga dama. Kuma na'am, akwai mutane da ya halatta idan ka ba su kyauta ka ce ka fasa. Yauwa, idan miji ya ba matarsa kyauta, yana da haƙƙi daga baya ce ya fasa, ya karɓi kayansa, matuƙar kayan kyautan suna nan. Kuma matar ta kasance ba daga danginsa ba, ba auren zumunci ba ne. Sannan kuma haɗi lawa ta kasance kyautar ba ta musanya ba. Cin kyauta ce ta musanya wanda ita ke ta musanya masa don abu, to ba shi da haƙƙi ya karɓi kyautar daga baya. Wannan abubuwan su suka sanya ake sanya kyauta a cikin babin kasuwanci gaskiya da wannan ma'ana. Amma ba haka ba, kyauta al'amari ne ijtima'i, duk da yana da ɓangaren iktisad tabbas. Saboda haka wannan aka sa shi iktisad. Ba laifi mutum ya karɓi kyauta daga daula da ma'assasosi daban-daban, kuma duk abin da suka bashi yayi. Shugaba yana da haƙƙi ya ba mutane kyauta daidai gwargwadon yadda ya ga ma'arufi. Shi yasa yana da kyau shugaba, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, minista ne, kwamishina ne, ya zama idan zai ba da kyauta ya ringa ba mutane suka cancanta kyauta. Na ɗaya, ba masu kuɗi zai ba kyauta ba, talaka zai ba kyauta. Na biyu, musamman ma malamai ma'abota neman ilimi da ɗaliban makaranta, su suka fi kowa cancanta da ba su kyauta. Ya kashe musu kuɗi su jami'a, sakandare, firamare da sauransu, wanda suke da hanyar ilimi, da wanda yake so ya toshe abin da zai ci yana yi, da wanda zai abin da zai sa. Wannan su ne farko matakin wanda ya cancanta a ba su kyauta. Idan kyauta ta yara ce, ya halatta ga iyaye su karɓa, su kiyaye musu ita, su kuma juya musu ita daidai maslaha. Idan an ba da kyauta yara, iyaye su karɓi. Ana son ba da kyauta ga wayanda suke Allah ya umarni a sadar da zumuncin suna daga dangi, musamman ma iyaye, musamman ma iyaye, musamman ma kuma uwa ita ce gaba da kowa. Idan mutum zai ba da kyauta, farko ya zamanto ya fara da uwa. Wannan abin da za mu yi kawo kenan game da kyauta. Amma mudaraba, me mudaraba? Mudaraba shine bayar da dukiya daga wani ɓangare, aiki daga wani ɓangare, ko kuma dukiya daga wani ɓangare, aiki da dukiya daga wani ɓangare, riba tsakaninsu. Yawwa, ya zamanto sun hada yarjejeniya kan wani abu da wani ittifaki da kowane lafazi ne, shikenan. Kuma kowanne yana da iko, mudaraba tana da wani abu, kowanne yana da iko ya ce ya fasa duk lokacin da ya ga dama. Kuma da zarar ɗaya ya mutu, har ila yau tana ɓaci. Idan mai dukiya ya mutu ko kuma idan mai aiki ya mutu, duk ta ɓaci. Mudaraba dukiya ce daga ɗaya, mai aiki daga ɗaya. Idan dukkanin sun ka dukiya, ta zama musharaka. Bambancin su kenan. A musharaka dukkanin suna dukiya, amma mudaraba mutum ɗaya ne yake da dukiya, ɗaya yake da aiki. Mai aiki baya rama lalacewar dukiya idan dai ba ta kai tayi ba, ba da gangan ba, kamar yana kasuwanci aka sace, Aka mishi fashi ko wani abu makamancin wannan, ko mota ce misali aka rotsa ta, ita ce yake sayarwa, kimata ta yi kasa sosai, aka yi asara. To duk wannan baya sanya shi ya biya, matuƙar ba gangance ba ko ya yi sakaci ko ya ajiye abin inda yake daman ba a dace ba wajen ajiye, amma da ya ajiye gidansa aka zo aka fasa aka ɗiba wannan, ko kuma shago ne aka fasa aka ɗiba, yana kulle aka fasa ba buɗe ba shi ba, wannan ba zai rama asarar da aka yi ba. Riba tana tsakaninsu da an fara dukiya, da dukiya ta fara samun riba, riba tana tsakaninsu. Sai dai mai aiki fa ba zai iya mallakar dukiyarsa ba sai bayan dukiya ta haɓaka kuma sun yarjejeniya da shi da mai asalin dukiya. Kuma duk asarar da aka yi ba zai ɗauke ta ba, sai dai mai dukiya ya masa sharɗi cewa in an samu asara ko da ba dangancin ka ba ne za ka biya. In ya je ya ɗauka wannan, to shi kenan ya ɗau nauyi a kansa. Aka samu asara dukiya, aka fasa shago, aka ɗibi kaya, ya zamanto kaya suka lalace ko aka kwashe kaya da sauransu, ya ɗauki hasara bisa sharɗi ta zama a kansa. Yawa dukiyar za a bi percentage ne gaskiya. Yawa a percentage za a ringa bi a wajen raba dukiya, wajen raba riba da sauransu. Kuma ba dole ba ne haƙƙin da za a ba shi mai aiki ya zamanto kuɗi a hannu. A zai iya yiwu a ce haƙƙinsa in ya yadda ma ya zamanto daga cikin dukiyar zai ɗiba, daga cikin kayan. Misali yana sai da yadi ne, aka samu riba, kuma haƙƙin sai zamanto misali ana yadin 100,000 ne, aka samu ribar 10,000, 4,000 ta zama tasa misali, ko 5,000 raba za su yi. To idan lokacin da bisa yarjejeniya da mai kaya cewa to yanzu ya ɗibi dukiyarsa da aka samu ribar da aka samu a ciki tasa ya ɗiba, misali zai ɗibi 2,000, zai iya ɗauka yadin 2,000 a matsayin ya ɗauki haƙƙinsa na wannan ɗan lokaci da ke so ya ɗiba daga ciki bisa yarjejeniya da mai asalin dukiya. Su da haka duk wannan yana ciki. A mudaraba sharɗi ne daga cikin sharɗin da kuma ya zamanto ribar da aka samu da kasuwanci ne yana ciki. Ba zai ba a saba a sharɗanta wani abu wanda ya saba wa ainihin mudaraba. Ga misali a ce an sharɗanta hasara ta kasance akan su su biyu, ko hasara ta kasance akan mai aiki. Na'am, ba laifi a sharɗanta gyara hasara da take ga mai mallakar dukiya, a ce dukiyar nan in an yi hasara, in an ci gaba da kasuwanci, to hasarar da aka yi fa riba za ta ringa maye gurbin hasarar da aka yi ne har a samu dukiyar ta dawo kuma a ci gaba da kasuwanci. Wannan ba laifi. Amma a ce in hasara ta samu tana kan mai aiki, ko hasara ta samu za a raba tsakanin mai aiki da mai abin nan, bai halatta ba a ringa raba hasara akan dukkanin su biyu. Wannan sabanin mudaraba ne. Insha Allah wannan shine takaitaccen abin da za mu iya kawo game da mudaraba, da fatan ya wadatar domin ya nuna mana mecece mudaraba. Abu na gaba shine aikin banki, wanda yake mun riga a can baya a bayanin banki mun yi bayani kansa a taƙaice. Matsalolin da za mu kara kan banki shine a sani duk wanda na farko aikin banki ya halatta, ba kamar yadda wasu suka ɗauka ba, bai halatta ba. Sai dai abin da ya sha ɓangaren kasuwancin riba bai kamata ba shi mai aikin banki ya zamanto yana cikin ɓangaren. Na haka idan aka sashi ɓangaren da za a yi kasuwanci na riba, idan ya karɓi dukiya albashi maimakon wannan kasuwancin na riba, baya iya mallakar wannan dukiyar. Yawwa, dukiyar da ake ajiye a banki ba da sunan rance ba, da sunan a haɓaka ta, a yi kasuwanci da ita, ba matsala idan mutum ya ba da ya karɓi riba a kai. Amma idan ya ajiye banki ko ya karɓi wani abu daga banki ko ya ajiye wani banki a matsayin rance ko ajiya, to bai halatta bai karɓi interest ya karɓa. Wannan mun faɗe shi a can baya, sai dai yana da kyau fa'ida maimaita saboda muhimmancin ayyukan banki. Duk cibiya ce ko mutum ɗaya ne ya ajiye kuɗi, bai halatta bai karɓi abin da yake interest idan ya kasance kawai matuƙar ajiya ne, ba don ajiya ba ne ya ba da dukiyarsa. Saboda haka ya danganta da mai mutum ya ajiye a dukiyarsa da ya ajiye, ya ajiye ta ne da a banki da ni in ya ajiye ta a banki da niyyar ajuya ya samu wani abu, ya halatta ya karɓi interest da ake bayarwa a matsayin riba daga cikin ribobi. Sai dai musulunci ba haka ya tsara shi ba gaskiya. Na karɓa wani abu ba komai, amma ba haka musulunci ya tsara shi ba. Tsari sahihi shine hasara da riba tana kan shi da shi da banki. In an yi hasara, hasara, an yi kuma ya fi daɗi.
Kamar da muka faɗa a baya, a aikin banki ya fi kuma samun riba, saboda yanayin ba ana duba kawai interest ba ne na adadin dukiya, ana duba riba ne na, ko mu kira shi interest, kuma me muka kira shi, profit za mu kira shi, kuma menene iyakacin abin da aka samu na daga kayan kasuwanci shine nasa. Ba maki a samu da yawa jimlatan gaba ɗaya da yawa, ya zamanto wala Allah ya fi amfani gare shi ma inda an bi tsarin musulunci akan kasuwancin banki akan mudaraba. Idan ya ba da, to na'am, idan banki ya zamanto bankin dukiyar banki, a gane, idan dukiyar banki ba ta musulmi ke tsantsa ba, to a nan ya halatta ya karɓi interest. Ya ajiye kuɗin ne da niyyar interest ko bai ajiye kuɗin da interest? Misali, dukiya ce kuɗi ta musulmi za ta musulmi ba, ko kuma dukiya ce gaba ɗaya ba ma ta musulmi ba, a nan ya halatta interest. Ya halatta ma ya ce sun ajiye kuɗi na amma da shi za a bani interest da sauransu. A nan ba mu da matsala. Shi yasa bankuna da dama na duniya halatta mutum ya karɓi interest. Idan musamman ma wasu na cewa a shin tsarin ne, wannan matsala ce gaskiya ce take tana buƙatar koya kuma malaminsa. Shin tsarin ne idan ya zama ba na musulunci ba, kamar bankunan da ake da su duniya, ko kuma a dukiyar ce idan ta zama ba ta musulmi ba, ko cakuɗe ta musulmi da ta musulmi, ya halatta ya karɓi interest? Wannan mutum ya koma mashaidinsa ya karɓi abin nan. Amma jimlatan tsari da duk da masu ajiya da suna tasiri a wajen ra'ayin wasu daga cikin malamanmu, kuma wannan na fi tarjihin shi gaskiya ni ma kaina a ganin cewa lallai idan ya zamanto tsarin haka yake da kuma kasancewar dukiya ba ta cakuɗe ce ko kuma ba ta musulmi ba ce, a nan ya halatta mutum ya karɓi interest ɗinsa, ba mu da matsala a bankuna irin na Najeriya kenan. Idan ya zamanto ya bayar fa'ida ya karɓa, to bai halatta bai karɓi fa'ida, wato interest, idan ya ajiye ne a bankuna na musulunci da nufin ajiya ba da nufin samun fa'ida ba. Haka nan ma idan ya karɓi rance a banki, bai halatta bai mai musu da interest da suka dora masa, sai dai idan ya zama ba zai iya ba, to a nan ya zama dole ya mayar musu domin sun fi ƙarfin shi gudun cutuwa. Saboda haka kuma ya halatta ya tasarrufi da wannan dukiya, ba shi da matsala. Kuma ba matsala ya jujjuya ta, ba matsala ya amfani da ita da dukkan nau'in amfani da yake iya amfani da dukiya. Ba laifi mutum ya ajiye dukiyarsa a banki da sunan rance ƙardul hasan, wato ya ajiye ne saboda mutane su ringa amfana da dukiya din. Kuma ba laifi mutum ya karɓi kyautar da banki yake bayarwa kyauta ga mutanen da suke ajiya. Idan banki wannan interest din ma ya ba da shi da sunan kyauta ce yake bayarwa ga waɗanda suka ajiya a banki din saboda haɓaka bankin din da suka yi da ajiyar da suka yi, a nan ma ba matsala mutane su karɓi wannan in ya kasance da wannan kyauta. So da haka lalle bankuna yana da kyau su gyara kansu zama, su sanya unwani daban-daban. Misali, wannan interest din inda ma su zo da shi da niyyar kyauta ce suke bayarwa ga wanda suka yi deposit din kuɗi domin haɓaka bankin su da suka yi, wannan ba matsala, ba shi da wata matsala a shari'ar musulunci. Ba laifi har ila yau ba banki aje dukiya banki da ba shi damar haɓaka dukiya ɗin a cikin ciniki da sauransu, sai zama banki kamar matsayin wakili ne ba matsayin mudaraba ba. Sai zamanto kuma nau'in hissa, nau'in percentage na riba, shi ma banki ya bashi daidai gwargwadon yadda ya kasance yarjejeniya ta kasance ko dokokin banki, sakamakon cewa yawancin bankuna ba suna bin tsari ba ne cikakke na musulunci. Da wannan zan dakata a taƙaice insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.